Jama'a, sai kuma ci gaba ga darasin rubutu da yaren Larabci akan takarda. To, a darasin da ya gabata mun yi magana cewa akwai haruffan da su dai sai a ƙarshe za a dinga rubuta su. Su ne dama harafi biyu, wato su ne alif al maqsura da kuma atta'ul marbuta. To, ga misalai don jama'a su fahimta. Kun ga ga ala wanda ake nufin sama. Kuna gani dai ita wannan mai kama da ya'un ita ce ta zo nan ƙarshe. Sai kuma aba, ita ma gashi nan a ƙarshen kalma take. Aba tana nufin yaƙi. Sai kuma ta'ul marbuta, al-lugha al-arabiyya. To, kuna ganin ta a cikin kalmar al-lugha da kuma al-arabiyya, ita ma a ƙarshe take. Sai kuma warda wacce ake nufin rose da ita, ita ma ta'un a ƙarshen kalma take. Sai kuma inda muka ce akwai su wasu haruffan da ba za a iya haɗa su ba da wani harafin idan sun zo. To, abin da ni nake nufi da cewa ba za a haɗa su da wani harafin ba idan sun zo shine kamar yanzu nan misali talib. Kuna ganin daidai haka za a rubuta. To, idan an zo an haɗa da ita alifun da lamun aka zo aka rubuta ta kamar nan yadda ake gani, wannan kuskure ne. Kalmar ba ma za ta karantu ba, kuma idan ma wani ya karanta sai dai ya yi tunanin cewa wannan lamun ce bayan ta kuma shi ma lamun ne. To, abin da nake nufi shine ba za a iya haɗa a yi joining ɗin wannan haruffan ba da harafi na bayan su idan su wannan haruffan sun zo. Ina fatan dai kun fahimci Hausar tawa game da ba za a haɗa su da wani harafin ba. To, yanzu misali ga wannan wawun a nan, idan wawun ɗin nan aka ja aka haɗa ta da alif, to kun ga hakan dai kuskure ne kuma babu wannan, ba ma za a taɓa yin hakan ba. Da kuma zalun ita ma haka, idan an ja haɗin kenan da nake nufi wanda ba za a yi shi ba, ba za a haɗa zalun da alifun ba haka a wannan yanayin, hakan ma kuskure ne. Sai dai a yi za sannan a yi alif misali, ko kuma a yi wawun sai kuma a yi alif daban, kowacce daban-daban. Amma ba zai a yi wawun ba misali sai a yi haka a ja a haɗa ta da alifun, hakan ba zai yiwu ba, zai taɓa yiwuwa ba. Haka zalika sauran kuma haruffan da na rubuta muku game da cewa ba za a taɓa haɗa su ba da wani harafin idan su sun zo. Kenan harafin da yake bayan su, su za a rubuta su daban, harafin da ke bayan su shi ma daban. To, ga dai misalai su ma game da wannan haruffan. To, idan an zo a wannan kalmar athamin, na takwas kenan take nufi. To, kun ga wannan alifun ta farko, kun ga dai da lamun ta zo bayanta ba a haɗa ta ba, ba a game, ba a haɗa wannan alif ɗin da lam ɗin ba, ba a haɗa su tare ba. Haka zalika da aka zo wajen alif da mim a nan cikin athamin ɗin kanta, ba a haɗa alifun da mimun ba, ba a game su ba. Aka rubuta alif ɗin daban, sai aka ci gaba da rubuta mimun da nunun na ita wannan kalmar. Sai kuma sa'alu. To, nan ma za ku ga alif mai hamza ita ma ga ta nan da aka rubuta ta, to harafin bayanta wanda yake lamun ne, to sai ya zan shi ma daban yake, ba a haɗe shi ba tare da ita alifun ɗin, wato ba a yi hakan ba, aka yi a lu. Kun ga hakan ba zai yi ba, ba a yi hakan ba. Shi yasa na ce ba za a haɗa su da wani harafin ba idan su sun zo. Sai dai kawai a rubuta su a tsaya, sai a ci gaba da a fara da ɗayan sauran haruffan da za su zo bayan su. Sai kuma dima. To, kun ga ita ma dalun ba a haɗa ta da mimun ba. Dima tana nufin jini. Sai kuma zambun, zunubi kenan. Shi ma zalun ɗin ba a haɗa ta da nunun ba. Daga da yake ita zalun ta zo kuma ba a haɗa ta da wani harafin ita ma wanda zai zo bayanta, sai aka rubuta ta daban, sai aka ci gaba da rubuta sauran haruffan kalmar.
Sai kuma rasul, ita ma ra'un ɗin da kuke gani an rubuta ta ita kaɗai, sai kuma aka rubuta sinun, wawun, lamun, aka ci gaba da sauran harufan. To idan ma za ku lura a shi kalmar rasul akwai harafi biyu. Kun ga da ra'un nan da aka zo sai aka rubuta sinun. To da aka zo wajen wawun, ita ma da yake ba a haɗa ta da wani harafin, sai aka rubuta wawun, sai aka rubuta lamun ita ma ita kaɗai. Sai kuma rasul yana nufin ma'aiki. Yana nufin ma'aiki, ko kuma idan an yi magana game da shi manzo sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma idan an ce ma'aiki haka wanda aka aike shi zuwa wani wajen, ba wai lalle ana nufin manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Sai kuma ziyara, wacce take nufin ziyara kenan. Ita ma kun ga zayun da aka zo sai aka iya ba haɗa ta da ya'un ba. Sai kun ga ita ma akwai alif. To alif ɗin ma da aka zo ba a haɗa ta da ra ba. Ra ta zo ita ma kun ga da yake ba za a haɗa ta ba, sai aka bar ta ita kaɗai, aka yi ta'un marbuta. To ta'un marbuta ita ma dai gaskiya tana cikin harufan da muka ce ita ma a ƙarshen kalma kawai take zuwa. To kun ganta, ga ta nan dai. Sai ausa. To ausa ita ma wawun ce. Harafin misalin na harafin wawun ne, duk da cewa ya zo a cikin misali na gaba. To ausa tana nufin mai faɗi, wanda ya fi faɗi. To kun ga dai wawun ita ma ba a haɗa ta da sinun ba. Ita ma alif mai hamza kenan ba a haɗa ta da wawun ba. An rubuta kowanne daban, sai aka ci gaba da sauran haruffan na kalma. Wato kun ga sinun da ainun su da yake suna haɗuwa sai aka haɗa su. Sai kuma ru'ya, wacce take nufin mafarki. To kun ga dai ita ma tana da ra'un, tana da hamza ala waw. To ita ma kun ga dai gaskiya ba a haɗa shi wannan hamza ala waw ɗin, ba a haɗa ta da ya ba. Kowacce an rubuta ta daban. Sai kuma inda muka ce haruffan da ba za su zo a farkon kalma ba, wato su ne hamza ala waw da kuma hamza ala ya. Za a iya samun su a tsakiyar kalma ko kuma ƙarshen kalma kamar yadda muka faɗa. To yanzu misali a tsakiyar kalma game da hamza ala ya, ra'is, wanda yake nufin shugaba. Kun ga dai ba a farkon kalma take ba. Sai kuma nan ta zo a ƙarshen kalma, ƙari, mai karatu kenan. Sai kuma muka zo game da hamza ala waw. Ita kun ga a nan ta zo a ƙarshen kalma, tayyashu kenan, gyatsa take nufi. Hamza ala waw ta zo a ƙarshe. Sai kuma mu'amara a nan, to sai dai na tambaya muku malamai, don gaskiya ni ban ma san da Hausa ya ake kiranta ba. Za a rubuta ta a caption insha Allah. Ina dai fatan kun gane abin da nake nufi game da shi wannan darasin na cewa haruffan da ake samu a farkon kalma, a ƙarshen kalma kawai, da kuma wanda ba a haɗa su da wani harafin idan sun zo, da kuma wanda ba a samun su a farkon kalma sai dai tsakiya da kuma ƙarshe.